Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Ana bukukuwan cikar ƙasar Tunisia shekaru 5 bayan juyin juya halin da ya kifar da gwamnatin Ben Ali. Ƙasar Liberia na sa ran a ayyana ta a matsayin ƙasar da ta magance cutar Ebola wadda ta kashe fiye da mutane 11,000. Wani ɗan ƙasar Denmark da ke sai da bindiga a Afirka ta Kudu, Peter Fredrickson, zai bayyana gaban kotu bayan zargin shi da aka yi da laifin lahani ga al'aurar wata mace. Kusan mutane 4,000 ne daga ƙungiyar ma'aikata suka yi gangamin nuna adawa da shirin jam'iyya mai mulki na yin sauyi ga tsarin yin ritaya a ƙasar Morocco. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya ce fursunonin Guantanamo biyu 'yan ƙasar Yamal da aka kai ƙasar ba sa tattare da wata barazana ga tsaron ƙasar. Ƙarshen labaran Afirka kenan, mu huta lafiya.